Masha Allah, masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare. Kuma kamar yadda bisa al'adar shirin, mukan wato yi taɓin gishiri ne da dukkanin wanda ya shigo cikin shirin a karo na farko, wanda kamar yadda kuka sani ɗin, za mu je ga wannan bawan Allah a karo na farko ɗin, mu ji ina ne labarin nashi ya dosa. Wataƙila hakan sai ya zama turke game da labarin, musamman ga waɗanda suka fara wato bibiyan wannan labari a daidai wannan lokaci a karo na farko. Da fatan dai za a kasance a karo na farkon, domin dai idan har ka bari labarin farko ɗin ya wuce ka, to shine za ka ga a ƙarshe sai ka ji an gama labari yana ce, ka ji mutum yana cewa ba a faɗi kaza ba, bai ji kaza ba, wataƙila kuma ya riga ya baro shi tun a baya. To bawan Allah, labarinka ina ne ya dosa? Wataƙila hakan ya kasance turke a karo na farko.
Alhamdulillah, labari na shine ni na fito daga Kiristanci ne, wanda yake na yi rayuwa a Kiristanci ta tsawon lokaci tare da iyayena.
Kai ɗin?
Eh. To kuma Allah da iko, tun ina ƙarami sai ya zama idan za a tafi cocin, to ba na son zuwa cocin a lokacin.
Da fatan za ku biyo mu a wannan ɓangare na tattaunawa da shi wannan bawan Allah. Mu'az Musa Ibrahim ne a karo na biyu nake muku fatan alkhairi da fatan an tashi lafiya. Ku biyo mu mu ji wato bayan nan kuma me ya biyo baya. To ka ce labarinka ya faro ne tun daga rayuwar Kiristanci, ma'ana tun lokacin kana ɗan ƙarami.
Eh.
To bayan nan me ya faru kuma?
Ana ta tafiya a hakan, to shine sai na ga ni fa abubuwan, sai na daina yawan zuwa cocin yau da kullum, to sai a kama ni a zane ni.
Idan baka je ba.
Eh, akwai ɓangare da ake na Sunday school da ake zuba yara. To sai a tura ni can. Kuma a gaya malaman Sunday school in dai na fito, to su farfasa min jiki.
Shi Sunday school ɗin makaranta ce?
Eh, makaranta ce ran Lahadi ake yin ta.
Ta Lahadi Lahadi kawai.
Eh, before kafin ƙarfe 10 ta yi a shiga service, to shine sai ake yin daga 9 zuwa 10 na Sunday school kenan.
Shi Sunday school ɗin kamar irin yara irin ka Takadarai waɗanda wataƙila ba sa so su je coci ake fara zuba su a nan kusa da coci ne gurin.
Yara ake koyarwa. Ana ɗura musu wani taushidi kenan ba.
Tauhidi na Kiristan
ɗin. Kamar ko a ɓangaren musulmi, to kaga ana tura mana wani taushidi kenan. Saboda an ga alama cewar akwai damuwa a gaba.
Haka.
In an bar yaro sakaka. To shine ake wannan awa guda ana ware yara.
Kamar sai a kawo su in za a shiga.
Idan ma an samu wanda suka cika kangarar, to ana hema har a tashi coci zuwa ƙarfe 1, su yaran ba za a dawo da su coci ba. Ana can.
Sai a koma da su.
School, eh, suna kula da su.
Haka.
To shine abun da ke faruwa.
To sai aka saka a wannan Sunday school.
Ina nan na shekara 3, na haura shekara aƙalla zan kai 12. To abubuwa dai na ga suna ta ci gaba da tafiya, amma fa ina shan duka ƙwarai da gaske.
Me yasa kake shan duka?
Yawwa, akwai haddace da ake bayarwa, za a karanto Ruya ta Yohana a ce sai kun haddace. Muna yara.
Me Ruya ta Yohana ɗin?
Wato kamar taushidi ko a musulunci da za a ce kaɗaita Allah da tsarkake shi dai haka, kamar dai taƙaita Allah. Ka yadda Allah ne ke komai kuma shi guda ɗaya ne.
Haka.
To kuma a wani littafin sai na gane cewar akwai fahimtar da ake kawo a ce Allah uku ne. To sai na ga tufka da warwara a wannan lokaci ɗin.
Ya aka yi ka gano tufka da warwaran? Tunda a lokacin ilimin ka ai ba dole ne ya kai
Ba ma ilimin ba. To ai a lokacin wani mai koyarwa zai ce maka ka yadda Allah ɗaya ne. To wani kuma zai ce maka Allah uku ne.
Tunda ba malaman ba ɗaya ba.
Yawwa, to kaga akwai ruɗu a ciki, kuma an zo da wani littafi wata ran sai a ce wannan ya kori wancan. To kaga abin sai na ɗauki shi kamar wasan yara a wannan lokaci ne.
Haka.
Na ga tufka da warwara ake. To ana ta tafiya, da na haura 12 sai an fara guje-guje haka.
In canza unguwa tunda ba zan iya barin gari ba. To haka fa aka samu da nake jikina zai gaya min ƙwarai da gaske. Ya sha gaya min ɗin.
Wato sai ka gudun me kake to? Ma'ana don kar a ja ka a tafi da kai cocin?
Yauwa, da kuma ɗabi'u da ake yi wannan ba su yi min ba, tunda ba wai iya ranar Lahadi ba ne ai ake hidima a coci. Akwai Laraba, akwai dai sai Asabar haka, akwai practice da ake yi, tunda akwai ƙungiyoyi, akwai Sabon Rai, ita yara ake ɗauka.
Me Sabon Rai ɗin?
Ƙungiya ce a coci.
To, Sabon Rai sunanta.
Yara ne, Eh, maza da mata, New of Life ake ce mata. To shine of Life, ma'ana dai Sabon Rai da Hausa.
New To.
To saboda haka ku za ku rinƙa practice yau da kullum. Kowace coci tana da ita. Za a rinƙa tura ku coci daga coci zuwa wannan, ana kamar passing kenan, wannan ta turo na wata, wannan turo nata. Za a sai muku ganguna da waƙoƙi ku koya ku iya. Za a yi muku training ɗin waƙoƙi ku koya ku iya.
Haka.
Da kiɗa da rawa da uniform duk na Sabon Rai. To duk aka yi min wannan da uniform da komai, duk abin da ka sani na wannan ƙungiya aka yi min.
Kamar iyayenka sun zaɓi ka fitowa ɓangaren mawaƙa kenan na coci.
Yauwa. Yauwa, eh. To ni kuma tun a lokacin ana yi gaskiya sai aka ɗauki aka bani ɓangaren nema in rinƙa kiɗa.
To.
To ana kiɗan nan yau da kullum, to sai nake yin shi kamar da gangan da wani gilli. Sai suka fahimci da gilli nake tunda na taɓa.
Ma'ana ba ka masa yadda ya kamata?
Yauwa, eh, na iya nake nuna ban iya ba.
Amma a lokacin ka ce kana shekara bai wuce 12 ba?
Eh, ban wuce 12 ba.
To.
To shine nan sai nake yi da gilli haka. Tunda har ganga na taɓa fasa ya kai sau biyu.
To.
To ɗaya aka ce sai na biya, iyaye na suka biya. Tunda saya ake yi.
To.
To daga wannan Yauwa, eh, daga ta biyu ne fa da na fasa.
Tunda sun lura da gangan kake.
Tunda da gangan na fasa ta ita ma.
Haka.
To don tun a nan yara da suka fi ni ƙarfi, tunda za ka samu 'yan shekara 20 ma a cikin Sabon Ran, amma su suke leading ɗin tafiyar.
To.
To suka yi min duka kuma aka zo gida aka kuma hida aka kuma biya. To daga nan dai sai ya zama na ce ba za ni ba, ba a takura mun.
Tunda an san idan ka je ɓarna kake.
Yauwa, eh, ba na zuwa wannan tishin na Sabon Rai. Tunda an ga ta'adi nake yi.
Haka.
To ana tafe ana tafe haka, girma dai yana ta zuwa. To a wajen 2004 sai aka samu rikici a garin da muke.
Haka.
Aka ɗauki ba daɗi, to shi mahaifinmu ɓadda ya ɓata.
Ya ɓata ba a gan shi ba?
Eh, har zuwa wannan lokaci ba a to sai ƙanin babanmu ya ci gaba da kula da mu. To faɗa da yau ya tashi, yau ya tashi.
Ɓata ya yi shi mahaifin naku ko kashe shi aka yi a cikin rikicin?
Eh, ba a san ma ba a same shi ba. A cikin rikicin ya ɓata. Tunda ba a samu gawar Ba shi, ba a Eh, ba a samu gawar shi ba.
Ku dai a inda labari ya zo muku tunda ba a ga gawarsa ba ya ɓata ne. Haka, amma mahaifiyarka tana nan?
Eh, tana nan.
To.
To shine sai aka na zama a ƙarƙashin ƙanin mahaifinmu wanda yake ba ma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba, ƙane ne dai na family. To muka ci gaba da rayuwa a gidan shi. To ya fi mahaifinmu tsanani, to shine sai yake azabtar da ni tunda yana da labarin cewar ba na son ibada.
Ba ka son ibada na coci.
Eh, ba na son, ina wasa da abubuwa. To a lokacin shekara ta na kuso na haura wannan lokaci na 12n na daɗa dabara. To akwai ƙungiya ta band. Su ma samari ne, eh.
Band. Su ma samari ne a coci.
Eh, su ma samari ne da 'yan mata ake haɗa. Na kaɗe-kaɗe da raye-raye.
Haka.
To sai ya saka ni a ciki.
A cikin wannan ƙungiya.
Eh, da wannan alƙawura zan ka zai rinƙa yi min kaza, zai rinƙa sai min kaza. Duk dai don natsu in dawo.
Ka natsu ka ji daɗi ka tsaya kai abin da ya kamata.
Yauwa, eh. To gaskiya hakan dai ana ta tafiya ɗin, ana ta tafiya. To sai wancan zargi da nake na ƙuruciya sai na ga kamar yana faruwa hakan. Sai na ga lallai soyayya ake yi sosai da waƴannan 'yan mata da samari.
Wannan ƙungiya na band.
Eh, tunda an haɗa ni 'yan mata da samari.
Kuma a lokacin kai ma shekarunka aƙalla a ce 13 kenan, 14.
Eh, Eh, sun kai in mai fitina ne ni ma zan fara ƙirƙira. To haka dai aka yi ta abubuwa suna wucewa, aka yi ta abubuwa suna wucewa. To sai da faɗa ya dawo. To shine har aka cire ma gwamnan jihar a lokacin. Aka kawo kantoma daga ƙasa, eh, ya zo ya riƙe jihar.
Daga wani guri daban.
To shine da aka yi wani gagarumin faɗa, to dama shi wannan ƙanin da yake fita yana zuwa kasuwannin ƙauye. To a nan shi ma ya rasa ransa.
A lokacin.
To eh, abubuwa suka yi muni muka tarwatse.
Kaga kai wataƙila ka koma kai kaɗai.
Yauwa, To shine
Daga kai sai mahaifiyarka, tunda na ji ban fiye ji kana faɗan rawan da ita mahaifiyarka take takawa ba.
Tana tausayi na, tana taimakawa sosai. To wannan baƙin ciki na ba mai taimakon ta ga yara. Ta ma ta kamu da paralysis sai ta rasu.
Sai ta rasu?
Eh.
Ya zama uba ya tafi, wan uba ne ko ƙanin uba ya tafi, sannan mahaifiya ita ma.
Ba uwa Eh, shi ma. Eh.
To amma da wannan bawan Allah da ya riƙe ka, wan mahaifi kenan ko ƙani ka ce?
To Ƙani ne.
To, da kuma ita mahaifiyar, wa ya riga rasuwa?
Haka.
Eh, ita ce ta bar su daga baya. Bacin shi ya rasu na dawo gurin mahaifiyar an ci gaba da faɗi tashi haka.
To.
To shine ita ma kuma ta gaba damuwa yau da kullum ta gaba da wannan ciwo ta rasu. To da aka yi wannan mummunan faɗa ba iya shi ya ritsa ba tunda har gidanmu an zo.
To.
To mu lokacin Allah ya sa ma mun fito daga coci, akwai wani taro da aka yi na Kwambais.
Me Kwambais ɗin?
Kwambais Service. Ma'ana taro ne za a haɗi cocika daban-daban, ikkilisiyu, za a sa rana a yi taro na zumunci.
To.
Wanda ike za a gaggaisa kuma a yi sanarwai da ƙarfafawa haka dai. Duk dai dan dai a daɗa dai kada wani yake da rawar imani, daman taron ƙarfafawa ma ake cewa.
Haka.
To sai ya daɗa zama da gindinsa. To daga wannan guri fa aka tarwatse. To ni dai ba zan iya tuna me ya faru ba daga nan. To sai na ga ana ta guje-guje, ana ta guje-guje. To ni ma fa da Allah ya sa na sha. To sai na faɗo kan wata kwana. To shikenan, to motocin jami'an tsaro da suke kai kawo suka tafi da ni. To a lokacin Eh, sai na yi musu bayanin tunda duk na karanta musu bayanin ga iyayenmu sun ƙare a nan gahi gahi gahi, suka rasa yadda za su yi da ni.
Suka ɗauke ka.
Suka tambayi labari na, na gaya musu kakanninmu ga yadda suke. To sai suka sawo ni a mota, suka ce zan iya ganewa, na ce zan iya gane, suka biya kuɗi da har da ɗan na shan ruwa suka bani. Na nufo waccan jiha.
Su jami'an tsaron. Su jami'an tsaron kake magana?
Eh, sai na nufo waccan jiha ta asalin kakanninmu. To da na je shine sai na nemi ƙauyenmu, na je na yi bayani sai aka karɓe ni. Kuma tun da dama an san mu ba wai ba a san mu ba.
A garin kakannin naku.
Eh, to nan na ci gaba da rayuwa irin
To amma wataƙila ka san da yake mai sauraro ina tambaya ne a madadinsu. Wato lokacin da jami'an tsaro suka ɗauke ka, gaya musu kai cewar kai ga inda kake so ka je?
Eh, gaya musu ne tunda na gaya musu na in na koma bani da wani tartibi.
In ka koma can baya inda ka fito.
Sai dai Yauwa, saboda ana koma da wasun amma dai ka rayu a cikin missionary.
Cikin missionary za ka rayu.
Yauwa, za su riƙe ka su ɗau nauyin karatunka da rayuwarka kamar iyayenka.
Eh. To amma kai me yasa ka buƙaci ba ka so ka koma?
To ka gani ba zan so haka ba. Yauwa, to ai ni tun farko na ƙi abin. To shine sai ya sa na san in na koma tunda duk akwai marayu a nan ɗin a missionarin tunda iyayena na san su.
Kuma za ka zama maraya ɗin ne.
Eh,
Kuma tunda su iyayenka fitattu ne da an san su ɗin.
Yauwa, to kaga za a ɗauki nauyin karatuna da komai da komai amma dai zan girma ne a layin da ni ba haka nake so a raina ba. Tunda tun ina ƙarami na bijire al'amarin. To shine da na ga
To ka ce sun ɗauko ka, tasha suka kawo ka ne?
Eh, aka kawo ni tashar motan ita waccan jiha ta garin kakannin namu.
Eh.
Da aka kawo ni na yi bayani tunda ita local government ɗinmu fitacciya ce. To ina zuwa ko na faɗi ƙauyenmu tunda dama ba mu da nisa da headquarter local government.
A lokacin za ka kai shekara nawa ne?
A lokacin zan kai kamar shekara kamar 14 zuwa 15.
A lokacin?
Eh.
Don haka kuma idan na fahimta wataƙila da ka taso kana da ɗan banzan wayo.
Ai taƙadaranci ne ma ya sa dama tun a wancan lokaci ɗin na ci dukan.
Eh.
Taƙadarancin ne.
Eh.
To shine da na zo na shiga ƙauyen na nemi wanda na je bayani aka karɓe ni aka nuna min 'yan uwa wasu iyaye wasu a ce yayye wasu a ce 'ya'ya.
Amma su ka garin kakanninka su ma Kiristocin ne?
Kiristoci ne su har yanzu zancen da muke da kai. Har yanzu ba su Eh.
Aka kawo ka nan.
To dai haka nan na ci gaba da rayuwa da su. To sai suka a hankali suka fahimce ni ba na ina wasa da addini.
Tun su ma tunda ka je ka yi a can yanzu ka baro can yanzu ka zo hannunsu.
Sun ga nan ina wasa da addini su ma sai zama abin sai zama suke nema su ɗau mataki a kai.
Su ma.
Eh, to kuma tun da riƙona ake yi to haka dai ake ta haƙuri yau in ci nan yau ba in ci nan ba haka dai aka ta faɗi tashi. To muna shigowa nan shalkwatar local government ɗin namu. Yau da kullum haka mu zo mu koma mu zo mu koma.
Me kuke a gurin idan kuka shigo?
Eh, akwai kasuwa da take ci ta sati.
To.
Kuma ɗan sayan abubuwa dai haka dole sai ka zo wannan shalkwatar local government.
Tunda ku ƙauye ne gurin da kuke. Eh.
To haka dai aka yi ta rayuwar za ka zo ka saya har na saba da saboda na yi ƙwallo. To har na saba saboda ƙwallon sai na saba da wanda suke yaran musulmi ne. To haka aka yi ta tafiya aka yi ta tafiya tsawon shekaru ana ta cuɗa.
Ana ta cuɗawa. Ka je church wani lokacin wani lokacin ka Haka.
Eh, to wataran ba in je ba. To sai aka yi wani baƙon fasto. To shine da aka gaggaya masa matsalolina da kuma tarihina. To da zai tashi sai ya tafi da ni. Shi kuma can wata jiha aka kai shi. Sai ya tafi da ni wai dan dai tunda ina tare da fasto. Kaga zai zama Yauwa, shine kaga zan zama mai riƙo da addini.
Ya koya maka riƙo da addini.
Saboda ina tare da tushen magani.
Haka.
To haka ake ta tafiya, haka ake ta tafiya. To nan ma abin da na dai abu dai na ƙuruciya ya dinga na dinga tuno shi. 'Yar shi budurwa ce, ta fi ni girma, ta kai aure. To a lokacin sai ya zama abokiyar, ita ce abokiyar wasa, abokiyar yawo, abokiyar kokawa. Na rinƙa koka masa cewar ni fa ga abin da wance take min ba na so, ga abin da take min, eh, ba na so.
'Yarsa kenan.
To sai ya tsawatar. Sai yake ce min ni ba ni da duhun, ai ina da duhun kai ne.
Ya ce maka?
Eh, ba ni da wayewa ta samari. Ai da mace da namiji duk abokan juna ne, kuma abokan mu'amala ne, kuma ta zama 'yar uwata, kaza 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 kaza.
Kuma a lokacin ka ce kai ba za ka wuce shekara 14, 15 ba.
Eh, na hauro 15.
Eh, to amma ita a lokacin yarinyar za ta kai shekara nawa?
Gaskiya ta kusa gama secondary school tunda za ta kai 17.
To kusan sa'annin junan da kuke ba nisa.
Yawwa, eh. Haka. To aka yi ta wannan dai muka shekara za ta kai 2 a nan sai transfer ta zo masa.
To.
To transfer ta zo masa sai jihar da aka tura shi, ko da dai a jihar ne amma wani ɓangare ne na daban. To gurin da aka tura shi, ni da na je mun je an kwashi kayan mu a mota an kai mu transfer. To da muka je gaskiya ni gurin sai ya zama bai mun ba.
Wajen inda aka mai da shi transfer ɗin.
Eh, bai mun ba. Akwai matsananciyar wuyar rayuwa.
To.
Akwai matsananciyar wuyar rayuwa. So sai gurin da za a ɗauko ruwa yana da matuƙar nisa. Sai ka je kogi ka tona, idan ruwan ya kwanta sai a ɗauko ruwa. To da haka da haka dai yana lallaɓa ta tunda ni da wannan budurwar mu ne masu kai kawo.
Ɗibo ruwan.
Eh, na gidan.
To.
Duk wani kai kawo mu ne. Samo abun wuta da sauransu duk mu ne. To na ga rayuwa ta fara, na fara tunanin tunda a lokacin na kaga na kai 17 kenan. To ita kuma sai aurenta ya zo.
Ita wannan yarinya.
Eh, za a aure da ita can a garinsu.
To.
Can ainihin jihar shi babansu. To biki ya zo aka yi ana yi ana yi aka zo dai biki aka aurar da ita. Sai ya zama sai haura ƙannenta da maza da mata haka. To ya zama dai ni ne leader, ni ne shawuya.
To.
To ana nan ana nan fa wuya na daure dai da ƙyar. In ni kamar zan gudu to ba ma kuɗin mota.
Amma duk wannan yawo da kake ta magana, an sa baka makarantar boko?
A'a, a nan haka dai akwai private haka wacce take ta ikkilisiya ce.
Eh.
Za ka samu tunda za ka iya rubutu, za ka karanta, duk za ka yi.
To.
Tunda akwai, in dai gaskiya tunda an ci gaba an baro maguzanci, Kiristanci ba a rabuwa da karatu gaskiya. Kamar da na gama akwai Sunday school ɗin da ake, kuma sannan akwai ranaku ma da ake na ajin, har akwai ajin manya ma dattawa haka.
To.
Ranaku da ake ajin manya don yaƙi da jahilci. To haka aka yi ta rayuwa.
Amma kai yaƙi da jahilcin kake koko a conventional makaranta?
A'a, Yawwa, eh.
To.
To ni dai da muka je tunda akwai makaranta ta church, galibi duk church babba ce aka same ta mallaki makaranta kanta private.
To a irin waɗannan makarantu kake?
Yawwa, eh. To tunda ni na zama ɗan fasto a lokacin kaga ikkilisiya ce take biyan kuɗin karatun 'ya'yan fasto dama.
To.
Tunda shi ka san fasto gaba ɗaya ikkilisiya ce ke ɗaukar nauyin rayuwarsa da abinci da takin noma da mashin da zai hau.
Duk wani abu.
In babbar coci ce ma ta sayi mai mota da man mota da allowance da sauransu. Duk ita take ɗauka. To 'ya'yan fasto ma ita take ɗaukaka nauyin karatunsu, maza ko mata.
Mun fahimta.
To kaga dole ne, kaga dole su suke ɗaukar nauyin karatu.
To ka ce bayan kun koma wannan gari sai kuma kake ganin kamar garin kamar bai muku da zama ba.
Eh, A hakan nan sai da na shekara ai.
Ko kai bai maka ba. A garin.
Duk wannan wuya kaga can mun yi biyu nan na ɗaya kaga na kai 18 aƙalla. To sai na fara tunanin cewar to ni idan mun rayu da wannan mutum a haka, shi ba dangina ba.
Ka kai shekara sha nawa aƙalla ka ce?
Na kai 18 tunda mun shekara ɗaya a wannan garin da ba na so.
To.
Can mun yi biyu aka yi transfer.
To.
To kaga na kai 18.
Daga 15, eh, 18.
Eh, to shine sai na gani gaskiya na fara tunanin cewar to yanzu shi ba jini na ba ne. Idan na girma da shi a haka to me makomata? Na fara wannan dai wasafe wasafe.
Amma su suna nuna maka wata ɗabi'a ce ma'ana nan kai ba jininsu ba?
A gaskiya ba sa gwada mun. To ai saboda wancan tarihi da ya sani tun aiki da ya garinmu na cewar ba na son addini, ina da matsala. To ai wannan ɗin ya sa baya wasa da baya fushi duk matsayin da zan yi baya dauriya yake yi.
Eh, tunda ai so yake dai ya koya maka yadda ake addini da haƙuri.
Ai dan haka ma aka haɗa ni da shi tafi da ni tun da shi fasto ne ɗungurungun. Maimakon zauna cikin ƙananan wanda yake ba su bishara ba ta yi ƙarfi a jikinsu ba.
Haka.
To haka aka yi ta rayuwar hawa hawa ga ta nan dai. To da na yi wannan shekara fa da ƙyar da ƙyar. To da Allah ya taimake mu Sai na samu kuɗin mota. Ina tara a hankali da buge-bugen mu. Duka na gaya maka na yi ƙwallon ƙafa sosai, duk da na je wannan tana sa ina farin jini tare da matasa.
Wannan ƙwallon ƙafa.
Eh, to da aka tara kuɗin wannan ƙwallon ƙafa, to sai aka ban ni ne mataimakin ma'aji.
To.
To idan an ba ma'aji wasu, ni ma sai a ban wasu in ba a ga ma'aji ba.
Haka.
To shikenan da aka tara sai na ce to ni a ciran nawa. Aka ce saboda me? Aka daina, aka zo ƙarshe dai aka koma har church ana rigima.
A ciro maka naka?
Eh, na ce ni zan fita daga Ta ƙwallon ƙafa.
Kai daga wannan ƙungiyar? To.
To aka zo dai aka ce to a bani. Saboda lokacin da lallaɓa ni ake yi, sai shi wannan fasto babanmu Eh, sai ya biya a aljihunsa ban sani ba.
Tunda ɗan gidan fasto ne kai. Ya baka nakan.
Eh, ya representing ɗin kuɗin nawa kenan.
Amma an baka naka?
Eh.
To.
To kaga dai ina ciki kenan.
Kana ciki.
Tunda an biya.
Kai me za ka yi da wannan kuɗi da ka ce a baka?
Yawwa, abin da zuciyata ta karanta mun in gudu.
Ka gudu daga gurin?
Eh, in gudun dawo ƙauyen mu, ƙauyen nan garin kakan Ɗaukan, yawwa.
Daga inda aka bashi kai.
To da na taho kuɗi ba su kawo ni ba.
Ba za su kawo ka ƙauyen ba.
Eh, to sai na zo babban birnin jihar. To sai na nemi alfarma. Aka sani a mota a boot kenan. Aka kai ni headquarter local government ɗinmu. To sai na taka da ƙasa. A na taka a ƙasa na shiga. A ga wane nan, ga wane nan. To wane fa ba jaka ba komai a hannunsa. To ai ka ga masu hankali tunda suka gani suka san gudowa ne.
Gudun hijira.
To aka zo nan dai aka zauna da wanda suka isa, aka yi ta faɗa, aka yi ta yin faɗa, aka yi ta yin faɗa. Aka kira shi.
Shi wannan gari na kakanninka haɗe suke da musulmai da kiristan?
Eh. Eh, musulman fitowa suke su dawo, in suka musulunta su dawo shalkwatar local government.
To.
Su baro wannan ƙauye.
Su baro wannan ƙauye.
Eh.
To ka ce aka kira shi.
Eh, to aka kira shi aka gaggaya masa, ya ce lalle na gudu.
Bai sani ba.
Saboda sai da na kwana a hanya. Tun jiya yake cewa bai ganni ba. Hankalin ya tashi, dama a jiyan ma ya kira wata aka tabbatar mai da ai na riga na zo nan. To haka fa aka yi ta faɗa faɗa, to da aka ga dai kamar tun da lokacin da haukan ƙuruciya ana jin balagan matashi, in an faɗa faɗa nake yi. To shine fa aka sa matasa aka kai ni gidan fasto.
Wani fasto na nan garin kenan, na garin kakanninka.
Yawwa. Eh, wani kafin dawo ma aka kawo shi ban san shi ba. To fa aka yi min dukan tsiya. Dan na kai wajen kwana 3 ba na iya fitowa tunda har da raunuka.
Saboda duka.
Eh, wanda yake har girma na ɗin nan akwai taban raunin.
To me yasa aka dake ka?
Yawwa, na farko an haɗa ni da mutum yana ɗawainiya da ni kuma dan ya ƙarfafe ni in zama cikakken Kirista.
Cikakken mutum.
Yawwa, to shine kuma gashi na bijire masa. To wannan abu ya ɓata masa rai.
Kuma wataƙila wannan waya da aka yi ya gaya masu halin da kuke ciki dama kai da shi.
Eh, to duk ya gaya masa, har ma abin ma da ƙila ba shi ba duk ya gaya masa. To sai da na kwana 3 da wannan duka ina jiyarsa.
To.
To haka nan aka yi ta murgina, aka yi ta murgina haka idan Lahadi ta yi, to sai aka ce lalle lalle ƙarfe 9 ta rinƙa min a church.
Ƙarfe 9 na safe.
Eh, saboda wannan Sunday school. Saboda ana ƙara juna ilimi. Saboda fage ne na tambaya, in kana da tambaya ka yi.
Haka.
To, kaga kafin ƙarfe 10 a ci gaba da sujada kowa da kowa, dama mai iko ne mai son addini ne dama yake zuwa wannan Sunday school daga 9 zuwa 10. To sai aka ce lalle in rinƙa zuwa 9. To Eh, tunda na da ku sai na ci gaba da zuwa.
Kai an sa ka dole.
A ƙarfe 9 ana Sunday school ɗin da ni.
Haka.
To in an gani shiru sai a ce kai waƙa tambaya.
Kai ɗin.
Eh, anya kana ganewa kuwa? Domin alamar karatu in kana ganewa ka rinƙa tambaya.
Tambaya. Haka.
To da aka gayan haka, to shine sai nake tambaya ɗin. To tambayoyin nawa kuma nan ma ban tsira ba. Sai aka ce sai nake tambaya, to ai tambaya ce mai tsauri.
Allah sa dai ba tambayar izgili kake musu Eh.
To kuma sai ya zama nan ma ban tsira ba. Dan ubanka ba haka ake ba kaza.
Suna da zagi.
Kaza, kaza. Eh. Ai wannan tambaya ce ta rainin hankali, tambaya ce ta ƙurewa. Yesu Almasihu ba haka yake ba. Kaza, kaza, kaza.
Kai za ka iya tuno masu sauraro wata tambaya da kai wanda ta janyo maka duka?
Yawwa, akwai tambayar guda ɗaya da na yi. Akwai littafi da ake faɗan ƙarfi da fawa ta mala'iku. To, shi mala'ikan nan kamar da ake faɗa mana shi ma bawan Allah ne. Bayan Allah ne su ma. A wata ruwayar kenan. To, sai aka ce ga wani guri kuma da an kashe Allah, an gicciye shi, ga wata rana da aka ce an tsinci kai a wannan. To kuma a koyarwar da ake mana a baya, shi mala'ika an ce da ka gan shi ma to rana ba za ka kuma buɗe baki a duniya ba.
To, sai mutuwa?
Balle kai labari. Eh, kaga sai mutuwa. To kuma shi bawa ne na Allah. Kuma yau an ce ga mutane ba mala'iku ba, mutane wai sun kashe sun gicciye Ubangiji ya mutu. To shine sai ni tambaya a nan. Sai na ce to ya aka yi Babu wanda zai iya ganin mala'ika ya rayu balle ya taɓa shi ko ya dake shi ko ya kashe shi. Ya aka yi mutane Eh, ya aka yi mutane kuma suka kashe mai ɗungurungun?
Kuma an ce bawan Allah ne.
Har aka gicciye shi, aka ce an rufe shi. Wannan Maryamu da ake cewa sun je ziyara kabarin shi, suka tarar baya nan, ya tashi ya tafi sama. To garin ya aka kashe shi, shi yadda aka kashe shi a matsayin shi na rayuwar kowa tana hannunsa, ga mala'ika kuma an ce ba zai da koma balle ya kasu. To shine wannan tambaya ta da hankali.